Wannan mutumin da muke ƙoƙarin kaucewa zaɓensa sanannen abu ne, yana da alaƙa da 'yan ta'adda, yana goyon bayansu. Kada kwaɗayi da son abin duniya ya ɗebe mu, mu je mu jefa kanmu a yanayin da kuɗin da ake baka ɗan 10,000, 20,000, 100,000, miliyan 1 bai kai kuɗin da za a nema na fansa a wajenka ba idan 'yan ta'addan nan suka kama ka ko suka kama wani ɗan uwanka. Wannan dalili ya saka muke da fargaban idan muka ba shi dama ya zama gwamna a jihar Bauchi, ya kai matakin da ba wanda ya isa ya tankwara shi. Wallahi sai abin da ya dama, yanda ya dama haka za a sha.
Akan jihar Bauchin takamaimai muka samu bakuncin Malam Huzaifa Yahuza da za mu tattauna kan batun siyasar ta Bauchi. Malam Huzaifa Yahuza, barka da ziyartar DW Hausa.
Malam Abdullahi, barkanmu dai da sauran masu kallo, assalamu alaikum.
A jihar ku ta Bauchi ɗin nan jam'iyyu daban-daban sun fitar da 'yan takara na gwamna wanda suke fatar su zama gwamnan jihar Bauchi a 2027 ɗin nan bayan gudanar da zaɓe. Ku 'ya'yan jihar Bauchi ne, ya kuke ganin ko kuma wane ma'auni za ku ɗora 'yan takarar da aka tsayar, waɗanda jam'iyyu suka tsayar da za ku zaɓe su idan zaɓe ya zo?
To alhamdulillahi, kasancewar jam'iyyu sun tsaida 'yan takarkaru waɗanda dukansu sanannun mutane ne ga mutanen jihar Bauchi. Amma dai na ga wajibcin cewar yana da kyau mu jawo hankalin mutane su yi taka tsantsan wajen wani mutum za a zaɓa a matsayin gwamna a jihar Bauchi. Ganin cewa in muka duba tarihi, abubuwan da suka yi ta faruwa shekaru 15 zuwa 20 da suka wuce na matsalan tsaro, musamman abin da ya fi ciwo mutane tuwo a ƙwarya a halin yanzu. Mun ga irin rawar da gwamnoninmu wanda suka gabata, kama daga Malam Isa Yuguda zuwa Barista Muhammad Abdullahi Abubakar ya San, da kuma shi wanda yake ci a halin yanzu, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi. Mun ga irin rawan da suka taka har cikin ikon Allah da taimakonsa ya sa Bauchi tana ɗaya daga cikin jihohin da suke moran zaman lafiya a halin yanzu. Wannan ba abu ne kawai da ya faru kwatsam ba, ya biyo bayan taimakon Allah da kuma jajircewa da ayyuka da gwamnoninmu suka yi a wannan tsawon lokaci. So ya kamata mu zama masu tunani, mu kauce wa zaɓen mutumin da ka iya jefa jihar Bauchi a cikin halin rashin tsaro da masifa da muke gani a wasu jihohi, musamman saboda sakaci da goyon baya da lalama da lallaɓawa da gwamnonin waɗannan jihohin sukan yi ga 'yan ta'adda, wanda shi ne yake kai su ga faɗawa halin da faɗawa ramin da ba sa iya fitowa.
Malam Huzaifa Yahuza, da farkon tattaunawar dama ka ce kamar kai ba ɗan siyasa ba ne ba. Wace shawara za ku ba al'ummar jihar Bauchi game da ɗan takarar da ya kamata a ce sun zaɓa a 2027?
Ba za ka iya cewa kowa ya zaɓi mutum ɗaya ba. Amma dai a cikin waɗanda aka tsayar takara a jihar Bauchi, kowa ya san wanda ya fi gogewa, wanda ya fi cancanta ya zamanto ya jagoranci al'umma. Sannan kuma daga cikinsu akwai mutumin da zargi ya yi yawa a kansa, wanda kowannenmu ya kamata ya kauce masa. Zargi ya yi yawa a kan cewar yana da hannu dumu-dumu kai tsaye a harkar ta'addanci. Sannan kuma wanda ba zargi ba ma, muna da tabbacin cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke goyon bayan 'yan ta'addan nan. Mun gani a ayyukan da ya yi, mun ga yadda aka yi gabatar da bincike-bincike daga hukumar DSS a kansa, mun ga irin mutanen da ya ɗauki ɗawainiyansu zuwa aikin hajji waɗanda sanannun 'yan ta'adda ne. Sannan kuma mun ga yadda shi kansa gwamnan Bauchi mai ci a halin yanzu ya rubuta wato ƙorafi zuwa ga shugaban ƙasa game da a yi bincike akan shi wannan mutum a harkan matsalar tsaro. Wannan abu ne da bai kamata mu yi wasa da shi ba, saboda mun ga yadda jihohi da suke fama da matsalar tsaron nan suna cikin halin ƙaƙanikayi, sun rasa yadda za su yi su shawo kan waɗannan matsaloli. Idan muka yi kuskure muka zaɓi mutumin da yake sympathizing ko kuma yake goyon bayan 'yan ta'adda, wallahi ina tabbatar maka duk girman babbar rigarka ka kuskura ka goyi bayan wannan mutumin ya zama gwamna. So mutum ne da takamaiman abin da yake yi bai isa ya gaya maka ba. Shekarar 2020 da ta wuce ɗin nan, Ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ne, amma yanzu yana iya bugan ƙirji ya yi abun naira miliyan 100 kai tsaye. A ina yake samun kuɗin? Ya kamata kada kwaɗayi da son abun duniya ya ɗebe mu, mu je mu jefa kanmu a yanayin da kuɗin da ake baka ɗan 10,000, 20,000, 100,000, miliyan 1 bai kai kuɗin da za a nema na fansa a wajenka ba idan 'yan ta'addan nan suka kama ka ko suka kama wani ɗan uwanka. Yana da kyau mu kauce wa zaɓen wannan mutumin ta kowace fuska.
Amma wani zai ce watakila tunda dai batu ne na siyasa, da abin da mutum ya yi da abin da mutum bai yi ba duka 'yan siyasa suna zuwa su yi mashi yarfe irin na siyasa domin dai su ɓata mashi suna, musamman idan sun ga ya karɓu ga ainihin su talakawan da za su zaɓe.
Ba wani ba zargi ba ne. An ga yadda ya ɗauki ɗawainiyan kai wani mutum, sanannen abu ne. Akwai malamai da suke goyon bayan 'yan ta'adda, suke nuna, suke bugan ƙirji cewa suna waya da Bello Turji, kuma kowa ya san wane ne yake ɗaukan ɗawainiyansu. So ba wani abu ne na zargi da ba a tabbatar da shi ba. Inda zargi ne da ba a tabbatar ba, ba zan fito na yi magana a kai ba. Ina cikin damuwa ƙwarai da gaske. Yanzu mu ɗauki misali da jihar Zamfara. Idan ka tambayi mutanen da aka kama 'yan uwansu ko aka yi fyaɗe wa matarsa ko aka yi fyaɗe wa 'yarsa, cewa yana goyon bayan gwamnan jihar Zamfara ya ɗauki dukiyar al'umma ya ba wa 'yan ta'adda a jeji da sunan sulhu, ko kuma a sayi dusa wai a kai wa 'yan ta'adda a daji da sunan sulhu. Idan ka tambayi mutanen da aka musu wannan cin kashi da cin mutuncin, za su ce maka ba su yarda ba. Amma me dalilin da ba su iya maganin abun ba, ba su iya hana gwamnati ta je ta ɗauki kuɗin al'umma ta je ta kai wa 'yan ta'adda ba? Shine gwamnonin sun yi niyan za su yi haka. Muna ganin jihar Borno wai an yi rehabilitating 'yan ta'adda, an yi reintegrating ɗinsu, ana ba su kuɗi, an saka su a cikin al'umma. Menene dalili? Gwamnan da kuka zaɓa yana da ra'ayin yin haka, babu wanda ya isa ya hana shi. Saboda haka bai kamata mu yi kuskure mu zaɓi mutumin da mun san yana da wannan ra'ayin tun kafin ya zama gwamna ba.
Amma malam, ku malamai kuke magana wa sulhu khair ɗin nan, duk an zo magana sulhun nan sai a yi ta magana cewa musamman idan ana da buƙata sai a ce ai shi sulhu alheri ne, a duk inda ya kamata a yi shi ya kamata a yi. Kuma kamar yadda wasu ke gani cewa 'yan bindiga ɗin nan ko ɓarayin dajin nan da suka ɓalle suka koma cikin daji suna aikata wannan ta'asa, kamar wasu na magana cewa kamar waɗansu abubuwa ne, waɗansu buƙatu ne gare su, da za a zanna ƙila a sulhunta ɗin a yi musu waɗannan buƙatun da kowa ya zanna lafiya. Kai baka goyon baya a sulhun kenan?
Sulhu saboda an yi musu mene? Ai su ne suka yi laifi wa mutane, ba mutane ne suka yi musu laifi ba. Mutum ne suna korafin cewa gwamnatin tarayya ta musu laifi, ba ta samar musu da makarantu ba, ba ta samar musu da asibitoci ba, ba ta samar musu da kaza ba. Wane ne a cikin mu gwamnatin tarayya ba ta yi masa irin wannan laifin ba? Me yasa mu ba mu tara kuɗi mun sayo makamai muna kama matan mutane muna musu fyaɗe, muna kama mutane sai sun ba mu miliyoyin kuɗi don mu sake su ba? Waye ya musu wani laifin da ba a yi wa sauran al'umma ba? Babu wani dalilin da za a yi sulhu da wa'innan mutanen. A cikin satin da muka fitar na Malam Abdullahi, in baka manta ba, akwai mutane dattawa da suka tashi suka je wai sun je yin sulhu da 'yan ta'addan nan, amma yanzu haka suna hannun 'yan ta'adda, 'yan ta'adda sun kama su. Sannan duk shekarun da aka ɗauka, wannan ya zo ya ce zai yi sulhu da 'yan ta'adda, wannan ya ce ba zai yi sulhu ba. Akwai waɗanda suka yi ta yin sulhu da su, ana ɗiban kuɗin al'umma ana kai musu. Wani amfani ya yi wa mutane? Kwanan nan mun ga yadda suka kama tsohon kakakin a sojan Najeriya, wanda ƙarshe a hannunsu ya mutu. A cikin sati guda akwai wani mai sarauta da aka kama daga jihar Kwara, shi ma a hannun 'yan ta'addan nan ya mutu. Kuma muna ji muna gani mutanen nan sun bazu, sun zama suna cin kashin da suka ga dama. A yi sulhu da su akan wani dalili? Me dalilin da za a yi sulhu da su? Ni ban ga dalilin yin sulhu da wa'annan mutanen ba. Idan muka kuskura muka zaɓi mutumin da yake da ra'ayin cewa ya kamata a yi sulhu da su, kamar yadda muka gani a ɗabi'unsa, shine za a riƙa ɗiban dukiyar al'umman jihar Bauchi ne ana zuwa ana kai wa lalatattun mutane 'yan ta'adda a daji da sunan sulhu. Ba ma goyon sulhu da 'yan ta'adda mu. Maganin mu kar a yi, kar a fara.
Dan takarar nan da kake, duk da baka ambaci sunan shi ba, amma dai kana ta jan hankali, kana ta jan kunnen al'ummar jihar Bauchi, kana magana cewa kamar kar su zaɓe shi idan zaɓe ya zo. A takamaimai menene ya aikata, ko kuma kai menene yake aikatawa da kai baka gamsu da shi ba?
Haka ke wannan yekuwa cewa kamar bai cancanci ya zama gwamna a jihar Bauchi ba domin ya jagoranci al'ummar jihar.
Wannan mutumin da muke ƙoƙarin kaucewa zaɓensa, sanannen abu ne yana da alaƙa da 'yan ta'adda, yana goyon bayansu. Mun ga yadda yake ɗaukan ɗawainiyar mutane suke zuwa suke fitowa suna nuna wajibi ne a yi sulhu da mutanen da suke cin zarafi da cin mutuncin al'umma. Wannan dalili ya saka muke da fargaban idan muka ba shi dama ya zama gwamna a jihar Bauchi, ya kai matakin da ba wanda ya isa ya tankwara shi. Wallahi sai abin da ya dama, yanda ya dama haka za a sha. Kuma ta sai mun zo muna kaico muna kuka, kuɗaɗen da muka karɓa a hannunsa da kwaɗayi ba za su ishe mu wajen biyan kuɗin fansa da ake biyan 'yan ta'adda bayan sun kama muka 'yan uwa ba.
To yanzu kai, tun da zaɓen 2027 yana tahowa, wane ne kake ba al'ummar jihar Bauchi shawara su zaɓa?
Kamar yadda na faɗa, muna da 'yan takarkaru da dama daga jam'iyyu, jigajigan mutane ne da dukansu za a iya cewar sun akwai wani abu da suka yi aka gani. Amma musamman muna da wanda ya yi gwamnan ma baki ɗaya, an ga kamun ludayinsa, mun ga irin ƙoƙari da jajircewa da ya yi, duk da a lokacin matsalar tsaron nan ta yi ta bazuwa. A lokacin Buhari an fantsamar da 'yan ta'adda daga jihar Borno, jihar Yobe, jihar Adamawa, sun yi ta kwararowa a jihohi makwabta, ciki har da jihar Gombe da jihar Bauchi. Mun ga irin rawar da ya taka wajen tabbatar da cewar wannan matsalar tsaron ba ta yi tasiri yadda za ta kassara al'ummar jihar Bauchi ba. Saboda haka muna da ƙwarin gwiwan cewa 'yan kurakuran da ya yi, in dai ya gyara su, aka dawo aka ba shi dama, wannan dai matsalar da ta fi ciwon mutane tuwo a ƙwarya ta matsalar tsaro, in Allah ya yarda ba za ta faru ba a ƙarƙashin ikonsa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.